Name is Charlotte Eke, and I'd want to know if you've been posted to a school very far from where you're staying, if there's anything that can be done for you to get closer to where you stay. Thank you.
Thank you. Next. Okay, no hand is up. So I think
To, sunana dai Imam Aziz Sama Majalajo. Wato, ina cikin ɗaya daga cikin wanda shagabannin da muka zo mu kara ma National Service wanda za su yi ma hidiman kasa, mu yi musu nasiha yadda ya kamata. To, abin da ke akwai ne, wato mu makarantayya za a kai su, kuma da makarantai da za a kai su, mu anguwanninmu a cikin zango, to da yawansu kuma ba musulmai ba ne. To kamata ya yi mu nuna musu ya za su yi in ya so suka zo cikin zango, kar su samu wani matsala tare da mutanenmu, kuma ya zamanto kamar kar su zo ko wasu ababen da mu zai zama muna matsala a cikin unguwanninmu na zangonci. Saboda shi ne muka yi kamar no, ya kamata mu nuna musu mu muna cikin zango mun yarda, kuma mun zango mun yarda da shi. Menene zango? Me kuma ne ake yin cikin zango? Zango mutane ke ciki, ko mutanen kuma akwai ɗabi'ansu, akwai yanda suke rayuwa. To kai da za ka zo ka nuna wani ilimi ko ka ga, ya kamata ka bi tabiyoyinsu saboda a samu dacewa. Kuma wanga kuma hidima ne na kasa baki ɗaya. To wannan nasiha muka ba su yanda dai za a yi in suka zo su gama aiki a cikin lafiya. To ina jin a taƙaice dai abin da ke kenan muka gaya musu kenan. Sai dai ban sani ba idan akwai kuma sauran wani karin bayani kake so. Abin da zan gaya musu da farko dai, ka gan ainihin national service nan da ake cewa mutum za ka lura an ce national service, ma'ana hidima ne na kasa baki ɗaya. To a cikin hidiman za ka zo kana gan wasu matsaloli, wasu ba ka iyawa, wasu ma su fi karfinka, amma ka samu hankuri. Don idan ka samu hankuri saboda ka yi hidiman kasanka, to ƙarshe za ka samu biyan buƙata. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hubbul watan min al iman", wai son ma mutum garinsa, ya yi hidiman garinsa, yana son garinsa ma yana ɗaya daga cikin imani na musulunci. To haka ina kirawo duk service personnel su yi haƙuri da inda za a kai su posting, ma'ana masaukinsu. Idan sun yi haka, ba wai kawai za su samu duniya ba, za su samu lahira kuma, saboda sun yi hidiman kasansu. Ku kuma da kuma kuka ba mu wanga daman fursa saboda ku ji abin da muke ciki, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Wannan tashan naku, Allah ya kara ta, ta ci gaba kuma ta bunkasa. Watan wata rana, malam, muna ganta international kamar su Al Jazeera da sauransu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah bar zumunci. Salamu alaikum wa rahmatullah. Ni ma na gode ƙwarai, Allah bar zumunci.